Wayarka
Darussa masu girma a wayar hannu wacce muke amfani da ita. Inda shahararren malamin addinin Musulunci Dr. Jamilu Sadis ya buga misali game da ɗan adam da wayar hannu.
Wayarka tana da batir ko misali, batir a nan ina nufin caji, ana plugging ɗinta a jona ta a socket a yi mata caji. Ɗaya, wayarka ai kana sa mata credit ko unit. Biyu ko, wayarka ai tana samun network, sai an samu ukun nan in na danna wayata na danna nambobi sannan ta kira min nambar da na danna ko? Idan akwai caji a wayata, idan akwai unit amma babu network, mutanen MTN ne ko ma waye ba su ba da network ba, in na kira za ta tafi? Ɗaya. Idan akwai network amma babu unit amma ina da caji, in na danna za ta tafi? Idan akwai unit akwai network, ko kuma idan yawa amma ban da caji, kaga wayar ma a kashe take. To kamar haka yake a babin spiritual recharging system, ma'ana hanyar cajin imaninmu da zukatanmu da sadar da su da Allah subhanahu wa ta'ala. Waya ita ce ni gangan jikin mutum, mutum kenan. Cikinta shine zuciyar ɗan adam. Cajin batir ita ce fitra allati fatara Allahu an-nasa alaiha. Unit da kake samu ka kira waya da shi shine wahyul Qur'an. Sannan network da zaka samu shine al-ahadithun nabawiyya. To idan suka haɗu, in ka danna sai a kai ka zuwa birnin samun yardar Allah. Kamar yadda in ka danna waya za ta kira maka namba. Inda zan tambaye ka yanzu, wanne ne a cikin ukun nan tsakanin cajin waya da network da unit wanne ya fi muhimmanci? Ka isa ka bani amsa? Ka iya bada amsa ba. To haka su ma waɗannan spiritual recharging system ɗin su ma haka suke. Ba za ka ce wanne ne ya fi ba, sai dai a babin daraja eh akwai wanda ya fi wani, amma a babin isar da saƙo dukansu ake buƙata. Mun fahimta? Ina jin wannan misalin zai ɗan haska ko?
Ya haska ko insha
Allah. Allah ya sa mu dace. So da yawa akwai wani tunanin da yake zuwa a zuciyata, nukan shiga damuwa. Idan ban taɓa wayata ta ko unit ya ƙare ko ba network, 70% sai na tuno da wannan abu. Abin da yake faɗowa a raina shine yanzu idan zan danna waya sai na ji an ce kuɗina sun ƙare, ba zan iya waya ba. Nan da nan sai in yi tunanin cewa yanzu inda akan hanyarka ne ta zuwa wajen Allah ayyukanka suka datse suka tsaya, ya za ka yi ka isa? Wallahi ina yawan wannan tunanin. Idan kuma ban da caji, ba caji a waya, ce oke to yanzu kamar cajin imanin ka babu, ya za a yi ka isa? Mu ga yadda muke rige-rige da an kawo wuta nan da nan ka abin nan, yadda muka mai da masallatanmu charging point, kowa ya zo ya jona. To ka taɓa tunanin meye charging point ɗinka na imani? Kai har ciwon da 'yan wuta na NEPA suka samu shine ko ƙasar waje ka je, kana shiga hotel ko sai ka bari in sauri in sa caji can, sai ka tuna ashe ba a Najeriya nake. Ma'ana ya zama jiki da ka zo duk inda wuta take nan da nan bari in jona. To shin muna mu'amalantar imaninmu da bari mai sauri mu jona? Shin ka taɓa tambayan kanka Wai me yasa aka raba lokutan sallah gida biyar? Me yasa ba a ce bayan Allah to ai kuna da hidindimu a rayuwa da yawa, to ku haɗa salloli biyar ɗin kawai da sallar asuba sai ku huta, sai ku ci gaba da rayuwarku? Me yasa aka sa asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i? Ai spiritual recharging system ne, charging point ne na imani. In ka yi sallar asuba an sadar da zuciyarka da imani, to awa 2, 3, 4, 5, azahar ta yi, sai ka ƙara komawa a yi maka caji, kamar cajin ka ne ya ɗanyi ƙasa, sai a ƙara. La'asar ta yi, kafin la'asar ya ɗan sauka, sai abin nan, magariba, isha da sauran. Daga nan ka yi isha. Shi yasa ba a son raya dare in ba da ibadoji ba. Kwanta kai bacci, an kashe system, an kashe inji, kana tashi kuma ka shiga masallaci asuba ke. Mun fahimta? To idan mutum bai kalli ibada ta wannan mahangar ba, sai ya ta tunanin, a me yasa haka? Me yasa a tsakani aka sako maka zikiri da ambatan Allah, tasbihi ta? Ai duka wasu sinadarai ne masu ƙara ma zuciya imani da kusanci da Allah. Shi yasa wanda ya fi ka a rayuwa da waɗannan da kimanta su, sai ya zama na cajin wayarsa da unit ɗinsa da network ɗinsa a babin imani ya fi kawo wuta, kamar yadda muka yi misali a babin waya. Mun fahimta? Kuma wannan ashuhnan imaniya ɗin, ma'ana caji na imani, shi ne fa abinda Allah ya azurta sahabbai da shi, kaga suka raina duniya, suka raina rayukansu, su kansu rayukan ma ba su da kima, saboda zuciyar ta cika ta tumbatsa da imani. Inna Allah shara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. To duk abin da zuciyarka ta cika da shi, ta tumbatsa, kamar yadda Bahaushe yake cewa, ko mai nan Balarabe yake cewa, kullu ina'in bima fihi yanḍah, kowace ƙwarya in an karkata ta, abin da ke cikinta shi yake zubowa. Ko? To zuciyar da ta cika ta tumbatsa da sanin Allah da kusanci da Allah, sai ta raina duk abin da yake kishiyantar kusantar Allah. Haka abin yake, kamar lilan yara ne wanda yake sama da ƙasan nan, bayan da za a yi su daidai a lokaci ɗaya, in wannan ya sama wancan zai ƙasa. Saboda haka idan alaƙa da Allah ta cika zuciya, sanin Allah, kusantar Allah, to san duniya da shagaltuwa da duniya da kimanta ta sai ya ƙasa. Idan san duniya da kimanta ta da shagaltuwa da ita da neman mulki da shagala da duniya ya cika zuciyar bawa, to wancan kuma sai ya ƙasa, bayan da za a yi su daidai. Ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Sai dai wannan ɓangaren na duniyan ya zama ka tsanin da za ka taka ka samu wancan. Saboda haka za ka neme shi daidai gwargwadon da zai taimake ka ka samu wancan buƙatar ne. Idan ka ga yana cin karo da wancan asalin buƙatar, sai ka ƙyale shi. Kaga masoya su kuma da zuciyarsu ta cika da soyayya, ba sai ka ga suna yin duk abin da baka tunani a babin soyayya ba, ko ba haka ba? Har sai hankalin shi ya dawo, sai a ce, a jiya fa kai kaza, shekaran jiya, a lokacin da kake son wance kai kaza, kai kaza, kai kaza. Me yasa idan yake saurin hawaye, hawayen soyayya da ƙauna? Saboda zuciyar ce ta cika ta tumbatsa, to dole ta yi amai, dole ta sirara. Bayan da za a yi ka girgiza kwalban coke kuma ka buɗe, ba za ta. Mun fahimta?
Na'am.
Zukatan masoya su ma da abin da sai nake tunawa da maganar da mawaƙan Larabci suke, ana ta magana akan waye a cikin mawaƙan Larabawa ya fi baje kolin soyayya da nuna cewa zuciyar shi ta gama cika da ƙauna.
To Allah saka malam da alkhairi. Hakika wannan magana ce ta hikima, wannan magana ce ta ilimi, magana ce mai cike da azanci. Dama dai Allah ya gama komai, ya sanya aya a cikin komai da komai, muna iya ɗaukar darussa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.